TV3 haske leƙa gidan kowa.
Eh.
Shi dan zuwa zai ya aje kuɗin ya ringa neman dala a hankali yana sai ya tara ma.
Kai ka ce ya je ya sawo maka, sai ka ba shi naira ya je tara ma dala, ba haka ba ne ba? Sai je aje kuɗinsa, sai gobe ya ɗebi 10,000 zai je, kana da dala ba ni ka karɓa. Ba a samu yadda biye ba, haka har ya tara masa kuɗi shekawa me ya akwai? Ai ba akwai laifi a cikin wannan? Babu laifi. Abinda za ka yi, za ka bincika a nan shine, to aka ce yadan biyadin, ga dala ga naira, ga shi karɓa ka bayar, ba haka ba ne ba? To sai ya zamana rayuwar ta zamo akwai matsaloli a ciki, ba wanda zai iya ƙarfin hali ya ɗeba kuɗin shi ya ajiye ya zuba a kanti ya ce gashi kawo yadan biyadin, kowa ɓoyewa yake. Sai ka kawo sai je gida ya yi kamar za shi, sai shiga gida ya ɗauko, baya son ma a ga inda kuɗin yake, ba wa saboda kai ba, saboda me? Saboda halin rayuwa na yanzu. To me ke hukunci akan wannan? Da yi sai a ce larura, da yi sai a ce larura, ai sai an bincika mana ko? Eh, ai kafin ina ma nan larura? A'a, ina ma nan larura? Ma huwa ta'rifu ad-darura wa ma haddu ad-darura ash-shar. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ba haka ba ne ba? Wannan ya kai larura ce wannan ko ba larura bace ba? Me ce larura? Illa ma turir wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Ina ma nan larura? A kawo misalin larura. Gashi nan ba shi da lafiya, ko kaya ya makale masa, ko ya mutu ko ya sha giya, ko ya mutu ko ya ci mushe, ko ya mutu ko ya ci menene, ba shi ne larura ba? Eh? Shi kuma aka ce in ya ɗauki mushin ya ci gwargwadon abin da zai riƙe mishi ba zai mutu ba, an ce ya ƙara, in ya ƙara ya yi ɓarna. Ba ma nan larura ba kenan? To wannan matsalar ta kai haka?
Ta kai. Ko ya
Kana da hujjar ka ce ta kai, kana da hujjar ka ce ba, kana da yancin ka ce ta kai, kana da yancin ka ce ba ta kai ba. Karshe ba hujja ita ce za ta bayyana ba, hujja jari ko? Wannan matsala ta canji ta kai larura ko ba ta kai ba? Ba gwaninta ne ka ce ta kai ko ba ta kai ba, mece ce hujjarka?
Karamakallah, hujja ita ce.
A'a, ta kai ko ba ta kai ba?
Ta kai.
Ta kai larura saboda me?
Saboda akaramakallah
Wai abin da yasa aka ce ya kai larura, wai ko mutum ya ɓoye kuɗin, ina ma nan ina mutum ya ɓoye kuɗin, ya ɓoye kuɗin a gida, ya zo bakin kanti bakin titi ya karɓi naira ya sheka ya je ɗauko ma dala ya kawo ya baka, haka ake nufi? Ba ta kai larura ba? Saboda me? Wai shi ma bai kai larura me yasa? Wai ai za su iya gina wuri kamar yadda banki suke, a gina kamar yadda bankuna suke yi, shi kenan ka shiga da kuɗi ka karɓa ka tafi.
a ciki ake shiga a karɓa.
To in aka bi da wannan shi ma ai har cikin gidan ba a bin su har cikin gidan?
Abin da yasa ake ɓoyewa malam, sai ai uwa a nan suke, nan kwa suna can.
Eh.
Shine dalili.
Shi kuwa suka gina sun kamar sun kafa
Sai ya ce bari ya shiga nan ya koma. Nan kwa ya yi ƙofar rago.
Eh.
Ta can zai ɓulle ya zagaye sai ya je inda suke na gaskiya.
Eh. To a yanzu rayuwa duk ta zama wannan ƙofar ragon da ya yi, ai su ma sun sani masu neman. Abinda ake so a sani shine abin da ake ce ma larura. Akwai hajiyat, akwai ad-daruriyat, akwai at-tahsinat. An fahimta? At-tahsinat, al-hajiyat, ad-darurat. To shi ne sai al-hajatu tunazzalu al-hajatu bi manzilati ad-darura ahyana. Abinda ake ce ma larura ita ce gashi nan yunwa za ta kashe shi, ko ya hakura ya mutu, ko ya ci na mushi. Ba larura kenan ba? Duk malaman da ke buga misali larura da me suke bugawa? Da haka suke bugawa. Ko dai ya ci naman mushe ya tsira da ransa, ko ya ki cin naman mushe ya mutu. Sai aka ce yana da larurar da zai sa ya ci naman mushe. Kaya ta tsaya mishi a makogoro ba ruwa sai giya. Ko ya tsaya ya mutu, ko kuwa ya sha giya ruwan ya tafi, wurin kayar ta tafi. Sai aka ce zai sha gwargwadon a lokacin ba aka ce gwargwadon abin da zai samu lafiya, gwargwadon abin da zai shiga cikin shi ya tsira da shi daga barin mutuwa. Yana kai wannan gwargwadon ya kara loma ɗaya ya yi haramu.
Abin da ake cewa larura ke. To za mu kiyasta shi da wannan hali da ake ciki. A ina mana hakura. Ba za a taba ci gaba ba a cikin yanke magana da wuri. Bature fa sai da yake komai bincike ake. Komai bincike ake, ana karatu ana kara bincike, ana karatu ana kara bincike. Amma kana zaune baka bincike, baka karatu, baka tunanin komai, da abu ya da kwakwalwarka ta kai ta tsaya sai ka ce ba zai yi ba. Da kayi ya tunanin ka guda nawa ne?
Akaramaka Allah, yanzu saboda a rage wannan abubuwan, su kansu 'yan canji akwai inji yanzu da aka yi na wanda in kana da kati na banki kawai za ka sai dalar, sai ka ba su katin su goga su ɗebe iya adadin kuɗinsu.
Eh. Eh. Eh.
Saboda a rage takardun kuɗin tunda su ake wa. In ba
Har yanzu duk hanyar da aka kirkiro, su waɗanda suka kirkiro wannan hanyar su kuma za su nuna yadda za a yi ana barna da su waɗanda suka kirkiro su za su nuna kuma ga yadda za a yi ana barna. Mai ka ce? Eh. Zai yi wa? Ai ne? Ba tare da canji ba? A to federal government ba ta san ka ba, za ka je Dubai, za ka je Saudiya, ba shi ka je Wafa ka yi canji ba? Ba suna taimakawa ba? Suna taimakawa ba sa taimakawa? Ba sa taimakawa? Da baki ɗaya Kano shekaru 25 da suka wuce ko 30, duk abin da kake so shi ka fita cikin mace sai ta je Leventis, Telegram, UTC, mai da mai da mai. Kafin magaruba an kulle sai gobe. Sai suka zo suka fara zangorin tara yau. Sai aka yanzu ba gashi cikin birni akwai supermarket ba. Mace ta tashi da daddare ta je ta sai duk abin da za ta saya ta koma gida. Duk da cewa kasuwanci suke suna samun riba, ba su taimaka ba? Sun taimaka ko ba su taimaka ba? Ba lalle ba ne sai ta je ta yi gogayya da arna ba. Ba lalle ba ne sai ta je, a'a, da bayan magaruba ko bayan da za ta fita ta shiga supermarket a unguwarsu ko a cikin birni ta gama abin da za ta yi ta je a cikin bayan da sha za ta shiga wurin ta je sai tangaraye ta sai abubuwan da za ta saya ta koma gida ba tare da ta haura wajen birni ba. Duk da cewa kasuwanci suke suna samun kuɗi, ba su taimaka ba? Sun taimaka ko? To taimakawan shine abin da ake kallo. Sai aka auna aka ce waɗanda suka kawo maganganu kan cewa ai a rubuta tijara ba da matsala ta kai matsala, suka ce ai da wanda ya tsuke kuɗin shi a cikin akwati da wanda ya ɗauki kuɗin shi ya je saka kasuwanci ana samun abubuwa ana masarufi, wane ne ya fi taimaka ma al'umma? Wanda ya fi. To shi yasa har yanzu ba a kai ba a ce larurar ba za ta yi ba fa, a'a, bincike bai kai na ka tabbatar da cewa larura ce ko ba larura ba ce ba, sai an yi bincike, karatu sai an yi. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Ba yadda za a yi mu samu ci gaba a wannan hali fa da ake ciki. Da ana ƙoƙari ma ana karatu, da yanzu sai ka yi karatu, ka iya karatu ga kanka kamar ya fashe, ka yi kurkuda, ka yi menene da menene. Wanda ka koyar da shi da ya zo ya zama kansila ya fi ka kuɗi, da ya zama mai kwamishina ya zama kuɗi, da ya zama gwamna ya fi ka kuɗi, da ya zama minista, duk dukiya ta koma hannunsu, waye zai je ɓata lokacin shi ya karatu? To su kuma turawa ɗin da ake fama ana so a ja da su ɗin ban da karatu, sun fi kowa kashe kuɗi a cikin karatu, a bincike, a research. Suna bincike, suna karatu, su binciko wannan, su binciko wannan. Ko ka san cewa China ba a jima ba fa da farfadowar ta fa har ta shiga kasuwar duniya fa. To amma saboda bincike sai ta shigo kasuwar Kano, kasuwar Kurmi, ta shiga kasuwar Kwanan, ta shiga ko ina, sai ta ga abubuwan da Bahaushe ke so, sai ta je ta yi ta kawo ana saya. Bai faru ba? Ba sai a zo a meye bukatunsu, ga abubuwan da suke amfani da shi, ga mai da kaza kaza kaza, wanda za su yi na robobi, wanda za su yi na kaza da kaza da kaza, ga shi nan ana ta kawowa. Sai dai ka je ka ba da kuɗi ka saya, ka je kwana biyu ya lalace, ka ba da kuɗi ka saya. To me ya hana mu mu kera irin wa'annan? Me ya hana? To me ya hana karatu da bincike? Eh, me ya hana karatu da kasala? A ba kasala ba. Ga jami'oi, ga mutane na karatu. Me ya hana bincike? Waɗanda ke jagoranci da dukiyar ke hannunsu da menene da menene makoman al'umma ke hannunsu, Ba wannan ke gaban su ba. Ha, ba laifin talaka. Waye ce masu suka zaɓe su? Waye ce masu suka zaɓe su? Waye ce masu suka zaɓe su? Ko ka jefa kuri'a ko baka jefa ba, za a ci zaɓe. Ba haka ba ne ba? Za a ci zaɓe. Abin da yake hana bincike kenan. Ga China yanzu tana bincike komai sai ta kawo maka cikin Kano, a cikin Najeriya, a cikin Kano.
Akaramakallah, shekara da shekaru ka sha faɗin cewa yanzu kamar masallacin cikin gari ba shi da babban labirari ta isa a ce an je ɗalibai na bincike a ce.
Waye zai yi wannan? Shekaru kusan 20 mun fada muka ce mai martaba sarkin ya kashe miliyan 70, ba abin da zai rage masa, a yi babban makaranta, a yi babban labirari, a yi me aka yi? Ba ko ka babu kuɗin, ko mai kuɗin na nan, waye zai ba yayi? Kana shakkan kowa, kana shakka wanda zaka bayar wanda saboda an ka karɓa an ci, ba haka ba ne ba. Lokacin da muka fara gina masallaci, da muka fara za mu yi aka sa foundation, waɗanda muka fara tafiyan gudu suka yi, kowa gudu, tafiya kowa gudu yi, aka bar mu biyu ko mu uku kaɗai. Ana ganin wannan tatsuniya ce, yaushe za a ce za a gina masallaci na miliyan kaza, na miliyan kaza, a waje ya za a yi ai wannan? A cikin sujada a roki Allah, Allah ka fishe mu kunya, Allah ka yi aikin ka ne, Allah ka yi. Ran da aka gama aka zo za a buɗe masallacin, ɗaya cikin su yana zaune daga kai, wallahi sai kuka, sai kwalla, sai hawa. Abinda ba taba tsammani. Sai an jajirce, sai an ɗaura zuciya, sai an kau da kai, sai an yi karatu, sai an yi karatu. Cikin Kano yanzu karatu mai ake, ina ake karatu? A cikin birni ina ne babban library da zaka je kai karatu yadda kake so? Ina ne wani masallaci ke da babban library ka je kai karatu yadda kake so? Yaushe zaka zauna kana karatu har kai furfura, yaro kankani ya zo da ya shiga da ya kama ofis sati wata 6 ya fi ka kuɗi, kuma shi zai tabbatar da ya za a yi karayu, shi zai kwashe shara ka huta, ka huta da sauro, shi zai ba, shi zai ce a gyara titi, shi zai ce a yi kaza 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 kaza. Me ya karanta? Ka ba karantar da shi ko ka ba karantar da malaminsa? To yaushe rayuwar za ta miƙe haka? Sai an dawo duk duniyar nan da ba wanda ya kai Isra'ila kashe kuɗi akan bincike. Duk ƙasashen Larabawa baki ɗayansu abin da suke kashewa akan bincike bai kai abin da Isra'ila kaɗai take kashewa ba. Kuma duk duniya ba wanda ya kai Amerika kashe kuɗi wajen bincike. In ba ka, me yasa su su halatta maka su haramta ma kowa? Me yasa kai ma ka je ka Najeriya, ita ma ta je ta halatta maka ta haramta, ita ma ta je ta hau kujerar naki mana. Eh, kujerar za ta dace da ita. Man la yamliku ta'ama fa la yamliku al-qarar. Wanda bai abinci bai ishe shi ba zai ce shi me kake kaki me za ka ki kai da ake baka abinci ka mika hannu kana sai ma abinci. Duk duniya ba wanda ya kai Amerika kashe kuɗi wajen bincike. Su binciko kaza, su kera kaza, su gina kaza, su yi mai kaza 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 kaza. Isra'ila, duk ƙasashen Larabawa abin da Isra'ila ke kashe wajen bincike, ƙasashen Larabawa ba sa kashe kuɗin da ba sa iya kashe wannan, kuma suna da kuɗin. To balle ƙasashen Afirka, to balle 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 balle. Ai dole sai an yi karatu, an yi bincike, shine zaka kero abubuwan da kasa garin ku ake so. Robobi ga suna ana, in ba haka ba robobi sai China ta aiko daga China, a aiko Najeriya, a aiko Kano, roba robobi. Eh eh ai ne har tsinke aka ce sai an aiko, me ake, ina ake yi? Sai an aiko daga China, har abin nan audugan kunne sai an aiko daga China. To me muke yi? Eh, shine ludayi shan abin nan, ga shi nan, ga ludayi sun yanzu, ga ludayi na ƙwarya ya fara tafiya, sai ludayi na roba. Zuwa za su yi su su ga mene wa'annan bukatarsu wajen cin abincinsu, me suke yi, rigunansu, shigansu, rayuwarsu, me suke yi. Ga shi yanzu har kyaure za a yi maka ƙofa, za a yi kyaure a kawo a college, ka zo ka saya ka je ka saka, kafin ta je ya nemi wata sana'a kenan.
Kafintoci ku so su nemi wani sana'a ke. Gashi ai abu mai kyau an kawo maka ka saya ka je ka saka. Yaushe za ka je kana bin kafinta yana ba abin sati ɗaya baka sati uku? To ka gani, in ka iya abin ma likita ya je ya koyi likitanci ya zo yana fama da Allah gwamnoni da Allah shugabanni a kawo inji wutar lantarki, a kawo wajen mata na haihuwa daga jini sai jini, don Allah wannan abin likita ya je yana magana ne. Ai kafin ya zo asibiti an gama da wannan duka. An gama, ba aiki shi ba ne ba, aikin shi ne zai duba marasa lafiya. Kuma ba a ce likita ne ya duba marasa lafiya guda 1000 a yini ba, kowane ne shi ba yadda za a yi abu mai kyau. Saboda kowa yana neman shugabanci ne, ya hau mota mai tsada, ya gina gida mai ɗan mai tsada, ya menene mai tsada. To duk tun da ka ɗauko waɗannan masu tsada ɗin, haka rayuwarka za ta tafi haka mutu. Ka gina gida mai tsada, gidan biliyan 1, shi kenan ya za a mance ni, ya za a tafiyar da rayuwa, ya za a mance ni wannan gidan? Naira goma, naira miliyan 2 zai gyara, zai mance ni wannan gidan? To kuma ko noma kake ko kamfani da ka ba aikin da za ka yi ka samu kuɗin da za ka mance ni wannan, sai ka ɗebi dukiyar kasa. To ina aka kwana, ina aka tashi? Duk abin da manzon Allah ke faɗa kan nan, a hana zalunci, kada a yi zalunci, kada ka zalunci ɗan adam, ba ɗan wanka musulmi ba, har kafiri kar ka zalunce shi. Yace wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tun da Kirsimeti ya zo, malam mawaya ce daga Gombe, daga Kaduna, daga Bauchi, daga Lagos, daga Katsina. Malam da Allah wannan yan uwan abokan zaman mu yan Kirista sun yi na Kirsimeti sun kawo mana abinci, amma mun karata musu mun karɓa, shine muke duba mun yi babban laifi kabira cikin kaba'ira cikin addinin musulunci. Malam ya halatta a cikin kana buƙatar abincin ka ci, in baka buƙata nemi almajirai ka bashi. To ya za ka yi? Aka ce ya halatta ka aure ta, ka sadu da ita, ba ta wankan jaraba, ba ta wankan haila, kuma za ka baka isa ka hana ta zuwa coci ta dawo ba, tana rataye da kuros a wani gidan, a gidanka ka ji waya a gidan za ta rataye kurosu, ita kanta ta matan gidan ce ta haifar maka yaya, yayyanta kawunin ɗan ƴaƴanka ne, kawunin ƴaƴanka ne, tana gida ita za ta yi maka abinci ta ci. Kuna kwance kuna bacci, kuna musayan numfashi, kana shekar numfashi ta tana shekar numfashinka. Eh? Sai me? A yi addu'a ta yi me? Ta yi addu'ar coci ta kwanta, tunda baka isa ka hana ta zuwa coci ko yin addinin ta ba, amma ka aure ta, to ya za ka yi da ta? ‘Ya'yan da ta haifan ma, akwai ‘yan uwanta mata da maza, me iyaye suke da ‘ya'yanka? Kawunni ba kawunni ta ba ne? Gwaggwannin su ba ne ba? ‘Ya'yan dole su girmama su ko ba za su girmama su ba? Eh? Za su girmama su. Za su girmama su. Sai na Usman matarsa Na'ila Kirista ce ya aure ta, daga baya ta musulunta. Ba za a ce da a ce musuluntar da ita yi shine sai kin musulunta tukun aure, shine an musuluntar da ita. Amma tun da aka ɗauke ta a haka ta zo ta ga kyan addinin musulunci ta musulunta, shi a ce ta musulunta. Ya musuluntar da ita shine ba zan aure ki ba sai kin musulunta. Sai ta ce to ta musulunta. Ba ya musuluntar da ita kenan. A'a, ni ina kan addini na kai, ita tana cocin ta, ba za ta kaza kaza kaza, ka fitinu da ita, to shikenan. Ai a shari'a ba ta hana ba, sai ka aure ta. Ka musuluntar da ita, ka aure ta akan yadda take. Ranar Lahadi za ta je coci, ba ta wankan janaba, ba ta wankan haila, ba ta wankan nifasi, duk ba wani, sai dai ta yi wankan ta ne, wankan tsafta da ake yi, ta ci kaza, ta ci kaza. Kuna kwanci kuna musayan numfashi, kana shigar numfashi ta tana shigar numfashi, ka sadu da ita. Duk wa'annan ya halatta. Shine wai in sun ba da abincin su ne ba zai ci. Ce in kana buƙata ka ci, in baka buƙata ka ba almajirai. Wallahi wani a Abuja ci malam, ai inda muke ba almajirai. Su ba me?
Ba sa
Ba اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.